نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da ta salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yawa musulmai, barkanmu da saduwa wannan masallaci na Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, wanda yake wannan gari na Cinta da ke jihar Tawa a jamhuriyar Nijar, wanda a yau mun ini a ranar Litinin, muna daren Talata a cikin watan Safar, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama tana da shekara 1443, wanda yake dacewa da 20 ga watan tara ne ko suka ce miladiya tana da shekara 2021. Insha Allah ta'ala yau darasinmu, maudu'in da za mu tattaunawa a kan shi ko game da shi shine kaifa tuhassinu alaqataka ma'a Allah, ya zaka kyautata alaƙarka da Allah. Duk wani mai hankali daga cikinmu, abin da ya kamata mutum ya yi baiwa ko ya ba shi mahimmanci sama da dukkan komai shine lura da kuma kyautata alaƙarka da Allah madaukakin sarki. Allah ne madaukakin sarki shi ne ya halicce ka, kuma abin da ya sa ka zo duniyar nan abu ɗaya ne, shine al'ibada, saboda ibadar Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ba abin da ya sa ya halicci 'yan adam da aljannu sai don su bauta mishi, su yi mai ibada. To wannan yasa ya zamanto yana wajaba akan musulmi ko da yaushe ka rinka lura da alaƙar ka da Allah madaukakin sarki. Shin tana da kyau, gaba ake ci ko baya ake nan gaci? Gafala ta same ka ko kuwa a'a, gafala ba ta same ka ba? Wannan kyautata alaƙa da Allah madaukakin sarki, abu na farko wanda yake buƙata shi ne tajridu tauhid. Tajridu at-tauhid, mutum ya zamanto ya tace ibadar shi da bautar shi ga Allah madaukakin sarki. Ma'ana ya zamanto ka kula da tauhidinka, wanda babu wani abin da za ka yi wanda zai kyautata alaƙarka da Allah ko ma menene, face sai tushen wannan abun da asalin shi shine tauhidi. Tauhidi shine gimshiki mafi girma wadda za ka kyautata alaƙarka da Allah a ƙarƙashin shi. Duk abin da za ka zo ka yi na ibada, azumi ne ko sallah ko hajji ko zakka ko karatun alkur'ani mai girma ko duk wani aikin da za ka aikata, ba zai umarni ka ba sam sai ya zama kana da nagartaccen tauhidi, tataccen tauhidi, baka makale da shirka. Wanda idan aka ce tauhidi, hakikanin shi shine kadaita Allah da bauta a cikin ababe guda uku. Na ɗaya, cikin ayyukan da Allah yake, akwai ayyukan da na Allah ne, kamar misali halitta, saukar da ruwa, ba da arziki, talauci, lahiya ko kishiyar da ko abin da ya kama da wannan.
A wannan duka ayyuka ne na Allah. To sai ya zamanto baka shirka da Allah madaukakin sarki a cikin ayyukan shi. Ba na baka ɗaukar abin da haƙƙi na Allah wanda aiki ne nashi ka jingina wa wani shi wanda ba Allah ba. Ka yi tsammanin cewa akwai mahalicci wanda ba Allah ba, ko akwai wanda yake talautarwa ko ya ba da arziki wanda ba Allah ba, ko akwai wanda yake kawo cuta ko ya ɗauke ta wanda ba Allah ba, ko kuma akwai wanda yake jujjuya duniyar nan wanda ba Allah ba. To kaga idan aka samu mutum da shirka a wannan babi, ya zama to yayi shirka a cikin rububiyya kenan. Bangare na biyu wanda dole sai ka tsalkake, sai ka kadaita Allah a cikin shi, shi ne ɓangaren uluhiyya. Ma'ana naka ayyuka da kake yi na ibada, ya zama to kana yin su ne don Allah kawai. Idan za ka yi yanka, ya zama to saboda Allah kake yanka. Ba ka yanka don neman kusanci a wajen aljani, ko neman kusanci a wajen wani gunki, ko neman kusanci a wajen wani abu da ba Allah. Idan za ka yi rantsuwa, ba ka rantsuwa da kowa sai Allah. Idan kana da wata buƙata, wanda wannan buƙata Allah ne kadai ke iya biyan wannan buƙata, to ba ka neman ta a wajen wani wanda ba Allah. Idan ka shiga bala'i, ba ka neman a tsame ka daga wannan bala'i a wajen kowa sai a wajen Allah madaukakin sarki. Ga wannan duka nau'ika ne na ibada. Idan za ka yi sallah, ya zamanto Allah ne kake yi ma. Idan za ka yi azumi, ya zamanto Allah ne kake yi ma. Dole sai ka tsarkake ibadunka daga haɗa Allah da wani a cikinsu. Haka ɓangare na uku shine babin asma wa sifat, kadaita Allah a cikin sunayen shi. Allah yana da sunaye mafi kyau, yana da siffofi mafi ɗaukaka. To kada ka haɗa Allah da wani a cikin sunayen shi ko a cikin siffofin shi. Kamar misali, ka jingina ma wani cewa lam yalid wa lam yulad, bai aibu ba a yi shi ba. Wannan siffa ce ta Allah. Ko ka jingina ma wani cewa alimul ghaibi wash shahada, ya sa abin da an bayyane ya kuma san gaibi. Wannan siffa ce ta Allah. Ta waɗannan duka ana samun mutane suna shirka da Allah a cikinsu. To ba za ka taɓa samun kyakkyawar alaƙa da Allah ba, to dole sai ya zama to kana da tataccen tauhidi. Matuƙar dai kana makale da shirka, to alaƙar ka ba ta da kyau da Allah. Dan babu wani sako wanda Allah yake kyama, wanda Allah yake ki kamar shirka. Shi yasa ne ba idan mutum ya mutu da shirka, to har abada Allah ba zai gafarta mai ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya gafarar shirka idan mutum ya mutu yana da ita. Amma abin da girman shi bai kai shirka ba, to Allah yana gafarta shi ga wanda ya ga dama. Da kaga ba za ta yiwu ba kana musulmi amma kuma kana harkar sihiri. Ba za ta yiwu ba kana musulmi amma kuma kana zuwa wajen bokaye suna maka duba ko ana buga ma ƙasa. Wannan ya ci karo da tauhidi. Ba alaƙa tsakanin musulmi da sihiri, ba alaƙa tsakanin musulmi da shirka. Dole sai ya zama to ka tsarkaka daga wannan shirka. Wanda kaga shirkan nan ya kamata ce ta tayar maka da hankali sama da komai, saboda duk laifin da ake cewa idan ka mutu ka zo da shi lahira Allah ba zai gafarta ma shi ba. Kaga wannan laifin ya kamata musulmi ya ji tsoron shi, ya yi taka tsantsan da shi. Ba yau da dama da dama cikin al'umman nan zaka ga suna bayyanar da cewa su musulmai ne, amma kuma za ka isko suna shirka. Mutum ne yana musulmi, amma idan ya shiga matsala baya da lahiya, zai iya zuwa wajen boka, boka ya ce ya kawo jar kaza ko bakan ko bakar kaza ko farin busu ko bakin busuru misali. Kuma a haka din zai je yi wannan. Kaga yanzu wannan ya lalata alaƙar shi gaba ɗaya da Allah, ya lalata alaƙar shi da Allah. To haka dole ne idan dai kana so ka samu kyakkyawar alaƙa da Allah, sai ka tsabtata, ka tsarkaka daga shirka. Sannan abu na biyu, idan kana so ka samu kyakkyawar alaƙa da Allah, to sai an samu tajridul mutaba'a, Linnabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zamanto ba ka haɗa annabi da wata halitta a cikin yima annabi biyayya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba a haɗa annabi da wani a cikin biyayya. Da Allah ya ce kul ati'u Allah, ku yi ma Allah da'a, war rasul, da manzo. Idan ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, dole sai ya zamanto kana mai biyayya. Ta'atuhu fi ma amara, abin da ke nuna ka yadda da annabtar shi da manzancin shi, shi ne idan ya ba umarni za ka yi da'a. Wa tasdiquhu fi ma akhbara, idan annabi ya baka wani labari za ka gaskata wannan labari na annabi sallallahu alaihi wasallam. Wajtinabu ma naha anhu wa zajara, ka nisanci duk abin da annabi ya hani, duk abin da annabi ya ce haramun ne, Allah baya so, to sai ka nisanci wannan abu. Sannan kuma wa Allah yu'bada Allahu illa bima jaa bihi wa shar'a, kada ka bauta ma Allah da wani abu wanda ba annabi ya zo da shi ba sallallahu alaihi wasallam. Duk wata ibada da ake ta samun lada da samun aljanna da neman kusanci a wajen Allah da neman falala, to in dai ba annabi ya zo da ita ba, ba bauta ma Allah da ita. An fahimci wannan? Kenan kaga wannan zai bayar zuwa ga cewa musulmi wajibi ne, wajibi ne ka zamanto mai da'a ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan annabi ya zamanto shine abun koyinka. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Allah ya ce hakika tabbas kuna da kyakkyawan koyi game da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana a lokacin da wani yake ɗaukar mawaki ya zamanto mai shine abun koyin shi, a lokacin da wani yake ɗaukar wani ɗan ƙwallo ya maida shi shine abun koyin shi, a lokacin da wani yake ɗaukar wani arne yana maida shi abun koyi da shi, to kai a matsayinka na musulmi annabi ne kamata ka maida abun koyinka. Me ma'anar koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama? Shine bin abin da ya zo da shi. Rayuwarka gaba ɗayanta ya zamanto kwaikwayo ne kake da annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka samu aihuwa za ka yi irin yadda manzo Allah ya. Idan za ka yi aure za ka yi irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya. Idan kana kasuwanci za ka kula da ka'idodin da manzo Allah ya karantar a babin kasuwanci. Idan za ka kwanta za ka kula da yadda annabi ya karanta. Haka idan aka kalli siffarka aka kana kwaikwayo da annabi sallallahu alaihi wasallama, kana barin gemunka idan namiji ne, kana rage gashin baki ko kana aske shi, sannan kana ɗage tuhonka baka jan tuha. An fahimci wannan? Idan mace ce za ta suturce jikinta gaba ɗaya, duk abin da yake al'aura ne za ta ruhe. Sannan idan ka tashi daga kwana za ka yi yadda annabi, idan za ka shiga makewaya ka yi yadda yi, idan ka hito ka yi yadda yi, idan za ka yi sallah ka yi irin siffar sallar annabi sallallahu alaihi wasallam, idan za ka yi hajji, komi naka gaba ɗayan rayuwar ya zama to annabi ne kake koyi shi. Wannan zai tabbatar muna da cewa kai masoyi manzo Allah alaihi salatu wassalam. Alamar da muke gane cewa eh wane yana son annabi, yana ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shine muga gaba ɗayan rayuwarka annabi kake koyi da shi. Amma ka ce kai kana son annabi sallallahu alaihi wasallama, annabi da sunnar shi suna gabas, kai kuma kana yamma, to wannan ya nuna cewa abin da kake da'awa kake faɗa da baka, wannan ya nuna cewa ba gaskiya ba ne. So annabi sallallahu alaihi wasallama shine ittiba'u sunnatihi, bin sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa hatta Allah madaukakin sarki a cikin Qur'ani, lokacin da Yahuda suka ce su masoya Allah ne kuma ma Allah yana son su, kai suka ce su yayan Allah ne ma gaba ɗaya, kuma in an mutu ba wanda zai shiga aljanna sai su. Sai Allah ya ce musu qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Ku gaya musu, ku gaya musu. Allah ya ce ka gaya musu kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan da gaske suke suna son Allah, ka ce to su bi ka. Ma'ana duk wanda ya ce yana son Allah, to abin da zai gaskata cewa kana son Allah shi da aka kana bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka imani da shi, ka yarda da shari'a shi. Haka idan ka ce muna kana son Annabi alaihi salatu wassalam, to lalle sai ya zamanto tabbas mun ga kana bin tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kana kwaikwayo da shi a cikin ayyukanka, a cikin aƙidarka, a cikin maganganunka, a cikin mu'amalarka. Wannan zai tabbatar da cewa kana son Annabi alaihi salatu wassalam.
Shi yasa wanda ya so annabi so na kamala, to zaka samu a zuciyarka ba wanda kake ƙauna cikin adam kamar annabi. Ko da mahaifinka ko mahaifiyarka ko ɗanka ko matarka ko dukiyarsu ko ranka ma, ba ka son sai da kake so annabi. Sannan yaya za mu yi mu gane cewa ka yi son annabi sama da mahaifinka? Shine idan umarnin annabi ya ci karo na mahaifinka, to sai mu gane yanzu da annabi da mahaifinka wanne ka yi darajar dawa. Idan muka ka ɗauki na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to mun san shi ka yi so sama da mahaifinka. Matarka tana son abu amma annabi ya hana, to a nan ne za mu tantance da matarka da annabi wanne kai so. Shine idan muka ka zaɓi abin da annabi yake so akan abin da matarka ke so, to sai mu ce lalle wane yana son annabi sallallahu alaihi wasallam. Mijinki ya sami ki ka'idar da ta ci karo da ka'idar annabi alaihi salatu wassalam. Da haka sai muka ga kin bi umarnin mijinki, kin taka umarnin annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan sai tabbatar mana da cewa son da kike ma annabi sallallahu alaihi wasallama yana ƙasa ga son da kike ma mijinki. Wato kin yi ƙaunar mijinki da yi mai biyayya da son shi saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidi wa waladihi wan nasi ajma'in. Manzo Allah ya ce imanin ɗayan ku ba zai cika ba ya zan nagartacce cikakke gangariya sai mutum ya yi so na, in ji annabi sallallahu alaihi wasallama, sama da iyayen shi, sama da 'ya'yan shi, da sama da duk ragowar mutane. Umar dan Khattab radiyallahu anhu yake ce ma annabi sallallahu alaihi wasallama, annabi ina son ka sama da komai in ban da raina, in ban da kaina. Manzo Allah ya ce mishi, Umar, akwai saura, imanin bai gama cika ba 100% da saura. Daga baya sai Umar yake cewa annabi, wallahi na fi son ka sama da kowa hatta kaina. Ya ce mishi, al'ana ya ibn al-Khattab, yanzu imanin ya cika dindindin, yanzu ka zo ƙololuwar a wannan babin. Wannan ke nuna cewa son da kake ma annabi sallallahu alaihi wasallama so ne na gaskiya. Sannan wallahi jama'a, duk wanda bai manzo Allah da wallahi kai hasara. Dan duk wanda bai shari masallaci ba, to zaka shari gidan karuwai. Ba wai kasuwa ba, in ka shari kasuwa wani lokaci zaka samu ladai. A zaka shari gidan karuwai ne ko gidan giya. Wato ƙarshen hasara ita ce Allah ya turo manzo na zamaninka, kuma Allah ya siffanta shi da cewa bin wannan manzon shine tsira, shine tsira duniya da lahira. Wannan manzon rahama ne, wanda ya mai da'a zai shiga aljanna, wanda bai mai da'a zai je wuta. Sai ka yi ƙasa a gwiwa a wajen imani da wannan manzon, sai kana ɗarɗar game da kwaikwayo da shi, wai har ka samu mutum yana jin kunyar a gan shi ya aikata sunna. Ai wallahi imanin ka bai gama cika ba ke. Idan ya zamanto ɗan giya zai sha giya ya kama layin unguwarsu yana tangaɗi, yara na mai izgili, suna yayi marisa, suna jiwar shi, suna dariyar shi, amma baya jin ya kaskanta. Kai mai bin sunnar annabi, kai ne zaka shi kunya? Idan gayu saboda koyi da turawa za su iya tahiya suna zazzara wandonsu har ana ganin mazauninsu, suna ganin sun birge, kai sai ka shi kunyar ɗage wandonka dan a garin ku kar a yi ma dariya? Ai ka gama kaskanta a duniya. Idan ya zamanto gayi zai yi aski na rashin kunya, yana ganin birgewa ce da wayewa, kai sai ka aske gemunka dan kada ce ka tsufa? Sai ka aske gemunka dan kar mutanen garin ku su ce ai wane ya zan ahlus sunna? Wannan ya nuna imanin ka bai gama cika ba. Imanin ka bai gama cika ba. Dole ne sai ka so annabi sama da kowa. In dai ka samu annabi a hannayenka, to kowa ma ka rasa a duniya, kada hankalin ka ya tashi, kuma ka tsira duniya da lahira. Dan duniya da lahira Allah ba ya da wani manzo wanda yake so kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ƙaho aka busa, in ga kana tashi ga katse bayan annabi, to kar komai ya tara ba hankali. Dan a lahira da duniya annabi ne shugaban halittu gaba ɗaya.
Har annaba da manzanni lahira, su Annabi Nuhu, su Annabi Ibrahim, su Annabi Musa, su Annabi Isa, gaba ɗayansu suna ƙarƙashin tutar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wace hasara za ta sa ana ce ma ga sunna kana kaucewa, ana ce ma ga annabi kana rumtsa ido? Shi ne ma'anar ana ce ma ga sunna kana kaucewa, ma'ana ana ce ma ga annabi kana kauda idonka. An fahimta? Saboda abin da zai sa gobe kiyama ka zama haka tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kud da kud, alaka mai kyau, shine a nan duniya ka bi abin da ya zo da shi. To wannan zai sa Allah ya soka, sannan kuma wannan zai sa ka samu aljanna. Shi yasa da kanshi yake cewa sahabbai, duk al'umman nan gaba ɗaya kowa zai shiga aljanna sai wanda ya kiya. Sahabbai suka ce, manzo Allah, wane ne zai kin shiga aljanna? Yace duk wanda ya min da'a, ya yi min biyayya, zai shiga aljanna, amma wanda ya saba wa umarni na, to wannan babu ko shakku ya kiya, kuma wannan shine wanda zai yi wuta. Abu na uku da daga cikin ababen da ke sa alaƙar ka ta zamanto kyaukyawa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah madaukakin sarki shine iqamatul fara'id, tsayar da farilla. Akwai ababen da Allah ya farillanta su akan mu. Tsayuwa da waɗannan ababen shine abin da zai sa Allah ya soka. Ba wani aikin da zaka aikatawa kamar ka aikata abin da Allah ya farillanta a kanka. Kaga bayan tauhidi, me zai biyo baya? Sallah. Ya zamanto da gaske da gaske kana tsayar da sallah. Ba wai ka zamanto cikin masu sallah ba, a'a, ka kasance cikin masu tsayar da sallah. Dan mai sallah yana iya shiga wuta, amma mai tsayar da sallah ba ya shiga wuta. An fahimci wannan? Shi yasa Allah ya ce fawailun lil musallin, bala'i da narkon azaba ya tabbata ga masallata. Su waye wayannan mutanen? Allah ya ce alladhina hum an salatihim sahun, su yanda suke rabkanwa game da sallarsu. Baya asuba sai rana ta fito, baya yin azhar sai ya samu dama, baya yin la'asar sai ya ga dama, baya sallar magariba sai lokacin da ya ga dama, baya sallar isha'i. Wani lokaci sallolin ba haɗe su mutum yake. Abinda zai baka mamaki, mutum yana zaune a service, a biro ɗin shi, yana zaune a ofis ɗin shi, a yi kiran sallar azhar, a hita aje a yi sallah, shi kuma yana taimaka gwamnati aiki. A je a yi sallar la'asar, yana ta rubutu, yana cika takardu. Wani ma magariba ɗin ma ba zai yi ta ba sai ya haɗa ta da isha'i. To wannan mutumin, in dai kaga mutum ya tozartar da sallah, to duk abin da ya rage na addini kar ma ka bincika, sai ka isko shi da kasawa ce. Duk wanda ya tozartar da sallah, to tozartar da komai ma mai sauƙi ne a gare shi. Shi yasa Allah ya ce allazina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna as-salata. Allah yana bayani kan bayin shi masu jin tsoron shi. Allah ya ce yana daga cikin ɗabi'unsu wa yuqimuna as-salata, suna tsayar da sallah. Me ma'anar tsayar da sallah? Suna cika sharuɗanta, suna cika farillanta, suna cika rukunnanta, suna yin ta a lokacinta, sannan suna yin ta cikin jami'i tare da musulmai, da ruku'i mai kyau, sujada mai kyau. A lokacin da mutum ya yi kabbara ya shiga sallah, to a lokacin yana ganawa ne da Allah. To ba abin da zai sa ka yi gaggawa ke, tunda ba a kura da kai, kuma kana ganawa ne da Allah. Ai ko a nan duniya, shugaban ƙasar ku, idan aka ce ga ka kana ganawa da shi, ina ganin ba za ka so a ce a minti 5 kun rabu ba. Ballantana ko a ce misali ba za ka so a ce kun rabu a minti 10 ba. Haka ne kuma haka ba? Saboda kana ganin wata daraja ce ka samu, kaga shugaban ƙasa. To manzo Allah ya ce fa innal musalli yunaji rabbahu, wanda yake sallah to yana ganawa ne da Allah. Kana gana ne da Allah, kana cewa alhamdulillahi rabbil alamin, Allah zai karɓa. Arrahmanir rahim zai karɓa. Har sai ka gama Fatiha kana faɗa, Allah na maka magana. Shi wannan izza ce, wannan ɗaukaka ce. Ashe kaga dole ya zaman to me kana kula da sallah, kana ba ta muhimmanci tun daga cika sharuɗanta, farillanta, ka yi ƙoƙari har mustahabbai kada gaba.
Ko da mustahabi. Sannan idan namiji kake, ya zamanto kana ƙoƙarin yin sallar na a masallaci. Mutum za a gani wahalalle, talaka, cikin talauci, ba shi daɗin duniyar ba, kuma ka kira ka gyara lahirar. Kana ta wahala kan aikin hannu har ai sallah a barka. Kana ta wahalar kasuwanci har ai sallah a barka, kuma har yanzu baka rabu da bashin da ba ke binka ba. Hasara biyu ce za ka yi. Za a wayi gari ne ka zo lahira, kai ba kai ma lahirar aiki ba, sannan kuma duniyar ma baka ji daɗin ta ba. Shi yasa Allah ya ce wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Ku tsayar da sallah. Kuma idan za ku tsayar da sallan nan, Allah ya ce ku yi ta cikin jam'i tare da musulmi. A yau daga cikin musulmai akwai wanda baya zuwa sallar jam'i sai juma'a zuwa juma'a. Idan ka ga ya hito masallaci, to ranar juma'a ne. To abin tambaya, mi ya hito ka ranar juma'a? Sallah. Waɗancan salloli guda biyar da ka bari a sati ɗaya ba a masallaci kake yi ba, su ba salloli ba ne? Idan Allah ne tsoron shi da girman shi yasa ka hito juma'a, wannan Allah baya nan ne a cikin waɗancan sallolin guda biyar? Ashe ka ga me? Rashin halartar sallar jami'i sakaci ne da wajibai. Haka yana daga cikin kula da farillai wanda zai kyautata ma alaƙarka da Allah, yi ma iyayenka biyayya, da yi musu da'a, da kyautata musu, da yi musu ihsani. Uwayen mutum duk abin da suka sa ka kai za ka yi, sai dai sabo Allah. Ko da ko kai baka son abu. An fahimci wannan? Kuma uwayen nan naka ko da kahirrai ne, za ka yi musu biyayya, za ka kyautata musu, za ka yi musu ihsani. Saƙon Allah ne kawai ba za ka yi musu biyayya a ciki ba. Yana shiga cikin babin tsayar da farilla, idan ka mallaki dukiyar zakka, ka hudda zakka. Da dama cikin mutane sun mallaki kuɗaɗe ko dabbobi ko kayan noma wanda sun kai a hudda musu zakka, amma ba su hudda. Wannan ɓata alaƙar ka ne da Allah. Kamar yadda yana daga cikin tsayar da farillai yin azumin Ramadana idan ya kama. Akwai wanda ba su azumi, babu uzuri, ba gaira ba sabab, kawai ka isko katon banza baya azumi. Ko kuwa mace ce idan ta sha azumi, sanadiyar jinin da take na haila ba ta ramko. Duk wannan sakaci ne game da farilla. Sannan yana daga cikin ababen da ke kyautata alaƙar mace da ubangijin da ya halicce ta, da Allah madaukakin sarki, yi ma mijinta biyayya. An fahimta? Dan manzo Allah yana daga cikin ababen da ya gai da ke baiwa mace aljanna, bayan ta tsayar da farillanta na sallah, bayan ta yi azuminta na Ramadana, sannan kuma ta yi ma mijinta da'a. Manzo Allah ya tambayi wata mace sallallahu alaihi wasallama, yake cewa yaya alaƙar ki take da mijinki? Tace manzo Allah, wallahi ba ni ƙasa a gwiwa, iyakacin ƙoƙari nake yi wajen yi mai biyayya, wajen yi mai da'a, wajen kyautata mishi. Manzo Allah ya ce to ki ci gaba da haka, fa innahu jannatuki wa naruki, shine wutarki, shine aljannarki. A wannan yana shiga cikin mai babin kula da farilla. Haka duk wanda yake bin ka haƙƙi na dole, dole ka sauke haƙƙin nan. Na daga cikin akwai haƙƙin makwabta. Waɗannan dukkan su wajibai ne, farillai ne, wanda dole sai mutum ka kula da su don ka samu kyakkyawar alaƙa da Allah. Ko da kana azumi har na nafila, ko da ba wai sallar farilla, a ka wuce babin farilla har kana ƙiyamun layli, in dai kana cutar da makwabtanka, to alaƙar ka ba ta da kyau da Allah. Sannan wannan dalili ne da zai sa ka shiga wuta. An zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ana yaba mishi wata mace, ai tana kaza, tana qiyamul layli, tana azumi, tana kaza, sai dai wannan halshen nata tana cutar da makwabta da shi. Manzo Allah ya ce fa innaha fin nari, wuta za ta yi. Bayan tana farilla ne, bayan ba wai farilla har na filfiloli tana yi, saboda ne ba kula da haƙƙin makwabta ba. Ba shi kaga duk waɗannan ababen ka sa su cikin ajandar ka cewa idan baka gyara su ba, to alaƙar ka ba ta da kyau da Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gai a hadisin da Bukhari ya rawaito daga Abu Huraira, hadithul qudusi. Allah yake cewa wa ma taqarraba ilayya abdi, bawana bai taɓa samun kusanci zuwa gare ni ba, bi shay'in, da aikata wani abin da ahabba ilayya mimma aftaratu, wanda na hiso saboda abin da na farillanta.
Wato abu mafi girman da zaka yi da zai sa Allah ya soka shine kula da farilla, kula da ababen da Allah madaukakin sarki ya farillanta. Abu na huɗu, idan kana so alaƙar ka da Allah ta yi kyau, yana daga cikin ababen da za su taimaka ma sosai suhbatul akhyar, abuta da mutanen kirki. Ka samu wanda yake mumini, wanda yake mai imani, wanda yake mai jin tsoron Allah, mai kiyaye dokokin Allah, mai umarni da alkhairi, wanda zai hana ka sharri idan ya kana aikata, sai ka hada abuta da shi. Amma duk wanda kaga in kana sabo yana jinjina ma kuma yana zuga ka, to wannan shedani ne minal insi, baya cancanta kai abuta da shi. Duk wanda zai hidda kuɗin shi a matsayin shi na abokin kai sai mata ba, bai dace kai abuta da shi, saboda ba mutumin kirki ba. Kamata ne ya ga, kamata ne yayi in ya ga zaka sha taba ya hana ka, ba wai ya hidda kuɗi ya sai ma ba. To ballantana wanda za a zo gidan giya ya sai ma kwalaben giya, bisal qarin, tir da irin wannan abokin, bisa sahib, wannan mummuna aboki ne. Shi yasa manzo Allah yake cewa la tusahib illa mu'mina, kada kai abuta da wanda ba mai jin tsoron Allah ba. Duk wanda kaga yana da sako-sako wajen riko da addini, baya jin tsoron Allah, baya kiyaye dokokin Allah, bai taka tsantsan game da haram, ba ruwan shi da sabon Allah, yi yake yadda yake so, to wannan kada kai abuta da shi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya buga mana kyakkyawan misali na abuta da mutumin kirki da abuta da mutumin banza. Manzo Allah ya ce duk lokacin da kake abuta da mutumin kirki, misalin wannan kamar kana abuta ne da mai saida turare. Idan kana da aboki mai saida turare, to kaga idan ka zo wajen shi zai iya ɗaukar kyautar turare ya baka, ko zai ɗan fesa ma wannan turaren, ko akalla in ka zauna wajen shi hancinka zai sha ƙamshi. An fahimci wannan? To wannan misalin abuta da mutumin kirki ke. Duk lokacin da kake abuta da shi, abin da yake ƙoƙarin baka na shawara, shawara ƙwarai ce. Kullum yana so ya ɗora ka kan hanyar daidai. Kullum in ya kai kuskure yana ma nasiha. Kullum yana nuna ma ka ji tsoron Allah, ka san akwai mutuwa, akwai hisabi. Wannan shine abokin ƙwarai. Idan Allah ya yi ma ni'ima, don wannan ni'ima ce. Idan Allah ya ma kyauta da baiwar abokin ƙwarai wanda zai iya tsaya gaban idonka, duk girmanka, duk arzikinka, duk sarautarka, zai gaya ma gaskiya, to wannan shine abokin ƙwarai, ya kamata ka riƙe shi. Wanda duk zai gaya ma gaskiya ko da baka so, zai maka nasiha, idan ya ga aikin alheri zai kwadaitar da kai, zai baka ƙarfin gwiwa wajen ka aikata ayyukan da Allah yake so, wannan shi da abokin ƙwarai. Amma wanda kana son yin alheri yana kawar da kai, wanda yana zuga ka kan sharri, wanda baya son ya ga ka taimaka ma na ƙasanka, kullum mugunyar shawara yake baka, to wannan ba abokin ƙwarai ba ne. An fahimci wannan? Shi yasa kullum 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 kai ƙoƙari kai abuta da mutane ke. Shi yasa ma malamai suke cewa anil mar'i la tas'al wa absir qarinahu. Idan kana so ka san mutum, to ka dubi abokan shi. Ko da Hausa ba Haushe me ya ce, abokin barawo barawo. To haka ne, idan dai kai mutumin kirki ne, to in ka shigo gari ko bako kake, to za ka kana ta neman mutane sai ka haɗu da waɗanda irin ka ne. Dan duk waɗanda ba irin ka ba, zaman ka da su ba zai yi ba. Al'arwahu junudun mujannada, ma ta'arafa minha ihtalaf wa ma tanakara minha ikhtalaf. Zukata, ruhin mutane, a ababe ne waɗanda ba su samun natsuwa da juna sai in ka haɗu da irinka. Yanzu idan kana Ahlus sunna, dan bid'a ba jin daɗin zama da kai, dan ya san da ka kawo bid'a, da ya kawo bid'a za ka kushe. Kullum za ka yi ƙoƙarin nuna mai sunna. To abokanka da shi, abokanka da zashi ba zai daɗi. Idan mazinaci ne kai kun ba mazinaci ba, sai kuna abuta, abuta ku da shi ba da daɗi. An fahimci wannan? To wannan yana taimaka mutum sosan gaske samun abokai na ƙwarai. Wannan yana taimakawa wajen kyautata alaƙar ka da Allah. Dan idan suka kai kuskure za su gyara, za su saka hanya, za su baka shawarar ƙwarai. Abu na biyar daga cikin ababen da ke kyautata alaƙar mutum da Allah shi da ta'alluqu bil Qur'an. Ya zama to kana da kyakkyawar alaƙa da Qur'ani. Qur'anin nan da yake gidan kowa, A kowane masallaci akwai shi. To Qur'anin nan sai ya zama to kana da kyaukyawar alaƙa da shi. Kuma yana daga cikin alherin kyaukyawar alaƙa da Qur'ani, gobe kiyama Qur'ani zai cece ka. Allah ya ce iqra'ul Qur'an, jama'ar musulmai ku karanta Qur'ani, fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ahli, zai zo ranar tashin kiyama yana ceton waɗanda suke karanta shi. Alaƙar ka da Qur'ani kuma tana fara ne tun da farko ta ɓangaren imani da Qur'ani, yadda da cewa littafi ne na Allah, gaskata shi, imani da shi. Wannan abu na farko kenan. Sannan na biyu, ƙoƙarin iya karanta shi, ƙoƙarin iya karanta Qur'ani. Lalle ne ya zamanto a matsayinka na musulmi ka dage wajen iya karanta Qur'ani. Abin kunya ne gare ka ka shekara 25, 30 ko da biyar ko 40 ko 50 ko 60, amma baka iya Fatiha ba. Amma kuma baka jin kunya idan aka buɗa ma littafi da Turanci, Ingilishi ko Faransanci, za ka iya karanta shi. Wai lalacewa ta kai ga musulmi inda wai ya kasa koyon Ƙur'ani sai ya karanta Ƙur'ani da babbakun Turanci. Kai ba ɗan batura ba, haka ne ko ba haka ba? Kuma da ka zo duniya baka iya Turanci ba, amma ya kai kai shi zuwa kai kai boko har aka wayi gari ka goge Turanci, har aka wayi gari baka iya minti 5 wai kana Hausa ko Zabarmanci ko Buzanci sai ka same Turanci. Amma Ƙur'anin da Allah ya halicce ka ne dan ka bauta mai da wannan Ƙur'anin, in an buɗa mashi kamar an buɗe cananci gaban ka. Wannan bai ishi mutum kunyar duniya ba a matsayinka na musulmi. Yare nawa ka iya, amma Ƙur'ani, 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 ba ka iya karanta Ƙur'ani Fatiha. Wallahi ba ka raina da dama daga cikin yan boko, duk digirgirin nan da suka yi, mutum da digiri ɗaya ko digiri biyu ko ai yayi digirgiri ya dingire da doktora ko yana da master, wallahi in yazo yana Fatiha zaka ji wannan nema umarnin master ɗin shi a duniya. Tunda inda ya kamata a ce ya goge, wanda shine karatun addini, shine Qur'ani, bai iya ba. Kaji mutum yana uzu tun isti'aza, a'udhu billahi ba bai iya, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Me wannan a matsayin ka na musulmi? Gobe dan Allah in ka zo a kiyama gaban Allah, ni zaka ce ma Allah? Za a tambaye ka comment tu t'appelles ne? Ko za a tambaye ka PC ne? Za a tambaye ka histoire géo ne? Qur'ani ne za a tambaye ka tun cikin kabari, tun cikin Qur'ani, tun cikin kabari. So da dama mi mutane suka yi sani tambayoyi guda uku ko tambayoyin na kabari huɗu ne, ba uku ba ne kadai. Za a tambaye ka man rabbuka, wane ne Ubangijinka? Za a tambaye ka ma dinuka, menene addininka? Za a tambaye ka man nabiyuka, wane ne manzonka? Sannan za a tambaye ka ma amaluka, menene aikinka? Musulmi na ƙwarai zai cewa qara'atul qur'ana wa amiltu bihi, na karanta Qur'ani, na yi aiki da shi. Yanzu ba gani cikin yan bokon nan namu akwai wanda bakin karanta roman ne, za ka isko shi da liburka tule, kullum yana karatun jarida, kullum yana karatun abin da, amma bai karanta Qur'ani ba. Wallahi kunya ne ta duniya ka yi ta. In za ka gyara, kai ƙoƙari ka gyara. Da haka sai ka iya karanta Qur'ani. Sannan abu na gaba, sai ka yi ƙoƙarin sanin fassarar Qur'ani. Tunda Allah yana so ka bauta mai ne da Qur'ani, ya za ka bauta ma Allah da abin da baka san ma'anar shi ba? Da haka sai ka nemi ilimin fassarar Qur'ani. Sannan abin da ke bi ma wannan, sai ka yi aiki da Qur'ani. Kenan dole ka yi imani da shi, dole ka iya karanta shi, dole ka san ma'anar shi, dole ka bauta ma Allah da shi. Shi yasa ne a musulunci ba farillan da cewa kowa sai ya yi Qur'ani gaba ɗaya ba izo 60. A ka samu abin da za ka karantawa wanda za ka iya sallah da shi, za ka iya ambaton Allah da shi, sannan kuma ka san ma'anonin surorin nan da gwargwadon ikonka, da gwargwadon halinka. An fahimci wannan? Sannan ƙoƙarin sauraron Ƙur'ani, duk wanda yana daga cikin kyakkyawar alaƙa da Ƙur'ani, ya zamanto kana sauraron karatun Ƙur'ani. Idan wani yana yi, misali, zaka saurara ko zaka sa a yanzu ga yana Allah ya sauka ko ina, gidajen talabijin, gidajen rediyo, a cikin carte mémoire, a cikin internet, ko ina zaka samu Ƙur'ani, ka rinka saurari. Amma duk da haka akwai mutumin da zaka samu baya da alaƙa da Ƙur'ani ta ɓangaren saurari, sai aljannu sun make shi, Sai ka isko shi kullum da écouteur ga kunne yana sauraron Suratul Baqara. Ko sun tai za su dawo. Saboda suna kana samun laya za ga ya koma sauraron kiɗa, music. Yanzu ba ku ganin wata musiba? An wayi gari music kana so ko ba ka so sai ka ji shi. Kusan duk wani abu yanzu an saka music cikin shi. Idan ka kira mutum kahin ya ɗaga wuya sai ka saurari kiɗa, kahin ya ɗaga kira sai ka saurari kiɗa. Idan ka kunna rediyo kana son ka saurari labaru sai ka ji music. Idan ka buɗe talbiji kana so ka saurari labaru sai ka ji music. Idan ka shiga mota kana son ka yi balaguro, dole sai an sa ka saurari kiɗa ko ba ka so. To har ta kai inda kiɗa har cikin wa'azin malamai yanzu akwai shi. Za ku yi mamaki ko? Akwai wani abubuwan da suke ce ma al-mu'athiratu sautiyya, wai abubuwa masu tasiri na sauti. Sai ka ji malami yana wa'azi an sa wani abu yana kuka ƙasa ƙasa kamar kuka kuka, wani abu da zai ƙara kashe ma jiki. Kawai music ne ake ɗan kiyayewa, ba wani abu da kiɗa ne kawai. Music ne haramun. Biɗa ce ta sufaye da kiristoci. An fahimci wannan? Ko kuma idan malami ya zo yana magana mai ban tausayi ta kuka, sai ka ana sa ta murya, oh, kamar ana kuka. Duk bidiyoyin kiristoci ne wanda musulmai suka shigo da su a babin abin nan. Har an waye gari yanzu hatta waɗansu daga cikin ahlus sunna za ku samu wannan a cikin wa'azozin su. To Qur'ani ya ishe mu. Ban buƙatar waɗannan ababen na kaɗe-kaɗe ko raye-raye. Ya zama to zuciyarka cike take da sauraron Qur'ani. Kana cikin motar ka kana sauraron Qur'ani, da salular ka, da sahi da dare ko da sauraron Qur'ani. Amma yanzu ba ganin lalacewar wasu musulmai ta kai inda a istaci din mutum a WhatsApp ko a Facebook, nan wa'azi, nan kiɗa, nan wa'azi, nan wata mace tsirara. A profile guda, a istaci guda ɗaya, a cikin waya guda ɗaya, ka samu fina-finan batsa, ka samu wa'azi, ka samu Qur'ani a ciki. Ai kaga wannan dole ka ce alamun kiyama ta kusa ke. Alamun kiyama ta kusa ke. Sannan yana daga cikin ababen da ke kyautata alaƙar mutum da Allah, nisantar sabon Allah. Nisantar sabon Allah. Duk lokacin da mutum kake nisantar sabon Allah, to wannan yana kusantar da kai ne ga Allah. Sabo kuma da zunubai za ka yi kasafta su gida uku. Akwai babban zunubi wanda shi hidda ga musulunci yake gaba ɗaya, wanda wannan kaga zai shiga a babin kahirci, zai shiga a babin shirka wanda muka yi bayani a baya. Sannan akwai manya-manyan zunubai wanda suke sa mutum ka zan fasiki, kamar ƙarya. Yanzu kaga ƙaryan nan, mutane ba kowa ya tsarkaka daga ƙarya ba. Mutum zai zauna ya sharara ma ƙarya ko a kai bai ma san yayi ba. Mutum zai ma 'ya'yan shi ƙanana, zai musu ƙarya. Za ta yi ma 'ya'yanta ƙarya. Za ta je gari, ku koma, in na dawo zan kawo muku bambo. In ta dawo babu. Har ka ji yaro yana cewa kaya wallahi dai baba ne ya sha ce yana kawo, bai kawo. Ka san dai ka yi kunya, har ɗanka ya san kai maƙaryaci ne. Ko ga yi mutum ya ce, ko ma zan kama ka, ce a baba, jiya ma ka ce kana kawo. Bana ka yi ƙarya, jiya ma ka ce za ka kawo, baka kawo ba. To kuma wannan ƙaryar da kake yi, ‘ya'yanka za su tasirantu da su taso da ita. An fahimci wannan? To kaga mai ƙarya babban zunubi ce. Duk maƙaryaci fasiki ne. Abun ya yi muni ya kai ga har malamai kan mimbari, kan mimbari za ka ji malami ya yi ƙarya. Kan mimbari mutum zai yi ƙarya. Allahu ta'ala musta'an. Sannan yana daga cikin manya-manyan zunubai wanda a yau da dama mutane na sakaci game da su, gulma. Gulma, ƙi da mutane. Mutum kai sallah, ka karanta Qur'ani, kai zikiri, kai kaza, kai kaza, kuma ka zo ka zauna. Wani lokaci a masallaci ma za ka isko mutane sun zauna suna gulmar wani, ana taɓata shi. Ai, wane kaza ne, wane kaza ne, wane kaza ne. Sai an zo kiyama, sai a ce mai wane a rana kaza, a lokaci kaza, wane ya gulmar ka, sai a diba cikin ladar ka sai a bashi. Ladar da baka iya ba babanka ko mamanka ko mahaifiyarka ko ɗanka, wani wanda baka san shi ba a ko ina, ko kuwa ba wata dangantaka da ke da kai tsakanin ka da shi, sai a kwashi ladan nan sai a bashi. Gulma, musamman mata. Mata, ka san mata in babu gulma ba su zama. Mata sun yi son gulma. Shi yasa a lokacin da babu kafofin yaɗa bayanai, To ɗan jarida na hakika su ne mata. Ko yanzu idan kana so ka samu cikakken bayani, to ka yi samun jojen mata. Kana ta yawo a gari, sai ka dawo gida sai a ce Allah sai yau ka ji abin da ya faru garin nan, ni ya faru na ini na yawo cikin gari, ce a kai ba ku da labari, ai kaza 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 kaza. Tana zaune cikin gida sai ka ita bata hita ba, ce ai wancan ta zo ta gaya maka, ita ma wancan nan ka bincika wata ce ta gaya maka. To a haka suke yada labaru, a haka suke yada labaru. To dan haka kaga dole sai ya zama mutum yana taka tsantsan game da yi da mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga ya Allah madaukakin sarki ya ga cewa la yaktab ba'dukum ba'dan, kada sashen ku su rinka cin naman sashen su, kar ku rinka gulmar juna. Yace ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumu. Allah ya ce yanzu ɗayan ku yana son idan ɗan uwan shi mutu a kamai gawar a aje ta ce ma ci naman shi. Allah ya ce fakarihtumu, kuna kyamar wannan. To wannan shine misalin yi da mutane, gulmar mutane, misalin gulmar mutane ke. Da haka dole sai ya zamanto mutum ya nisanci waɗannan ababe na manya-manyan zunubi ko kuma annamimanci. Annamimanci yanzu akwai wanda shi ba abin da ya ƙware kamar ya haɗa mutane. Ya zo ya ɗauki maganar ka ya kai ta wajen wancan, ya ɗauki tashi ya dawo wajen ka, kafin a yi kwana ɗai, sati ɗai, wata ɗai, ya bar tsakanin. An fahimci wannan? To kaga wannan duka yana daga cikin manya-manyan zunubi. Daga ciki akwai hasada. Hasada za ka saba akwai mutanen da hasada ta musu katutu a zuciya, bai son ya kowa da alheri sai kanshi. Waɗannan ababe duk suna ɓata alaƙar ka da Allah, dole sai ka nisance su, dole sai ka nisance su. Daga ciki akwai girman kai. Me ya girman kai? Manzo Allah ya fassara shi da ababe guda biyu: baturul haqq wa ghamtun nas. Baturul haqq shine kin karɓan gaskiya. Ga gaskiya an gaya ma, ka san gaskiya ce, ka gani, ma kai keme maka kiyarka. Sannan abu na biyu, rena mutane. Kana ganin kana iya taka kowa, kana ganin kowa ba komai ba ne, kai ka yi kowa, ka ɗara kowa. Waɗannan dukkan suna daga cikin manya-manyan zunubi. Kamar yadda yana daga cikinsu shan giya, zina tana cikinsu, sata tana ciki, da abin da ya kama da wannan, kamar cin riba. Kamar cin riba, da yawa daga cikin musulmai suna cin riba, da kuma dalilin da suke halatta ma kansu. Wani ya ce maka aure yake so ya iya, wai mai tashi ne sai ya je ya ci riba. Kuma so yake matar auren ya yi albarka, kuma so yake samu zuri'a mai albarka, kuma so yake a samu zaman lahiya. Ko kuwa wai yana so ya sai moto sai ya zo ya ciyo riba, ko yana son ya sai gida sai ya je ya ci riba. Waɗannan ababe duk suna ɓata alaƙar kai da Allah. Da haka saƙon Allah sharri, saƙon Allah bala'i, saƙon Allah yakan nisantar da mutum daga Allah madaukakin sarki. A darasin Juma'a mun yi bayani cewa malamai suna ganin ababe guda huɗu daga cikin musiba da bala'in saƙon Allah. Suka ce daga ciki saƙon Allah yana nisantar da kai game da Allah. Ma'ana kana so Allah ya watsi da kai, Allah ya magushi, to gare ka sabo. In dai kana sabo to Allah zai magushi. Sannan sabo Allah yana jawo maka bala'i, musibu kala-kala daban-daban, jaraba iri-iri, za ka sabo Allah zai jawo maka. Sannan duk daɗin da ka ji na sabon Allah, ƙarshen shi shine azaba. Wanda ka wannan yana daga cikin musibu da bala'i. Sannan yana daga cikin ababen da ke kyautata alaƙar mutum da Allah, kula da nafilfiloli. Kula da nafilfiloli. Tun daga nafilfiloli na sallah, kamar rakoyin nan 12, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya kiyaye su Allah zai gina wa mutumin gida aljanna. Rakoyi 12, biyu kafin sallar asuba, wanda su ne raka'atul fajr. Sannan mai biyu ko huɗu kayan azhar. Ha? Huɗu kayan azhar, biyu bayan azhar. Sun zama nawa kenan? Takwas. Asali huɗu ne kayan azhar, biyu bayan azhar. Akwai wata riwaya ta ƙara kuma biyu bayan azhar. Ha? Amma dai asali huɗu kayan azhar, biyu bayan azhar, shidda. In ka hada da raka'atul fajr sun zama takwas.
La'asar ba ta da magariba, bayan ta raka'a biyu, sun zama 10 ko? Bayan magariba raka'a biyu, bayan isha'i raka'a biyu, raka'a goma, bayan isha'i raka'a biyu, kenan sun zama to raka'a 12. Wannan suna daga cikin nafilolin da ya kamata musulmi ya kula da su. Sannan akwai witiri. Witiri lamarin shi mai sauƙi ne. Kana yi kai witiri da raka'a guda rak, ko kai raka'a uku, ko abin da ya kamata daga cikin nau'ukan witiri da suka tabbata daga Annabi alaihi salatu wassalam. Kana yi kai farkon dare, kana yi kai a tsakiyar dare, kana yi kai a ƙarshen dare. Wanda Annabi yana kula da witiri ta yadda ko cikin balaguro bai bar witiri, ko cikin balaguro bai bar witiri. Ga wannan biya kamata musulmi ya kula da su, don suna kyauta alaƙar ka da Allah. Sannan ka ɗauka sallar duha, sallar duha, sallar hantsi, wanda muka ce lokacin da yana fara bayan rana ta ɗago da kamar tasun mashi. Wani su malamai sukan ce minti 10 ko minti 15. Daga minti 15 bayan tuwar rana har zuwa kahin azahar ta shigo da kamar minti 10. Duk lokaci da sallar duha kana yake raka'a biyu, kana yake huɗu, kana yake shidda, kana yake har takwas. A hadithin Ummu Hani ya tabbata Annabi ya yi takwas alaihi salatu wassalam. Kaga wannan ma nafila ce ta sallah. Sannan kuma ga nafilfiloli na qiyamul layl. Qiyamul layl, qiyamul layl ko tsakanin magriba da isha'i kana kai qiyamul layl. Haka hadisi ya tabbata a cikin Sunan Tirmidhi. Maganar Allah da yake tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wadansu salaf daga cikin magabata suka ce wannan ayar ana nufin nafila tsakanin magriba da isha'i. Kankara lokaci a wannan lokaci. Ya zo a Sunan Nasa'i, wani sahabi ya ce ya ga Annabi ya yi ta nafila tun bayan sallar magariba har sallar isha'i. Idan baka yi tashi da dare, wannan tazarar kana aiki ta sallah ce. An fahimci wannan? Ta wannan ma nafila ce. Sannan ga nafila ta sadaka. Kowa ya sani lahira gwargwadon sadakar ka gwargwadon inuwarka. Allah ya ce kowa daga cikin mutane zai tsaya ƙarƙashin una da inuwar sadakar shi ce. Wanda yake da sadaka mai yawa, to za ka samu babbar inuwa. Wanda yake da sadaka ɗan kaɗan, a irin wanda an ce sadaka sai su ce da Alhaji wani ake, idan kai banda kake. To sai a zo lahira sai ga Alhaji wani cikin babbar inuwa, kai kuma ga cikin rana. Wallahu ta'ala musta'an. Kuma ranar za a matso da ita ne mil 1. Wani su da suka ce mil shine wannan ɗan abin nan da mata ke sa kwalli da shi, wannan ɗan kara a ko wannan ɗan ciyawar da mata ke sa kwalli da shi. Wani su malamai suka ce a mil 1 shine mil 1 na tahiya, wanda kilomitar guda ɗan kai ke. Kuma mutane za su zuwa wani daidai ijiyar ƙawahun shi, wani daidai guwan shi, wani daidai inda yake ɗaura zariyar wannan shi, wani daidai ƙirjin shi. Allah ya ce wani sai ga baki, sallallahu alaihi wasallam. Shiga kana buƙatar kai ta sadaka. Yana daga ciki mutum ka yawaita zikiri. Subhanallah, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Kai subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar. Ga sunan zikirai da yawa. An fahimci wannan? Duk wannan yana shiga cikin ababe na alkhairi wanda in kana yin su kana ƙara samun alaƙa mai kyau da Allah. Shi yasa Allah ya ga hadithul qudusi, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbu. Allah ya ce bawana ba zai kushe ba, yana ta ƙara samun kusanci da ni da nafilfiloli har ta kai matakin da zan so shi. To idan Allah ya so ka, na daga cikin alamomi, kowa ya ji wannan, na daga cikin alamomin da ke sa ka san Allah ya so ka. A cikin hadithul qudsi ɗin nan sai Allah ya ce zai zamanto ma ji, ma'ana zai tsare ma kunnuwanka duk abin da Allah bai so ba zai bar ka saurare shi ba. Da haka kunnanka ba zai saurari ƙarya ba, in dai ka san ƙarya ce ba za ka saurara ba, ba za ka saurari gulma ba, ba za ka saurari music ba, saboda me? Allah ya tsare ma kunnanka. Sannan Allah zai tsare ma idonka ba ka kallon haram. In kaga kana kura ma mata ido, a kamar ana neman rezo, kana kura mata ido, to da saura ba kai matakin nan ba da Allah yake cewa in ya so ka zai hana kallon haram.
Haka idan Allah ya soka, zai tsare hannayenka, ba ka taɓa abin da yake Allah bai so. Hannunka ba zai yi sata. Satan nan ta kai tsaye ce ko da biro ta ‘yan boko, Allah ba zai da kai wannan ba, ba zai barka ba. Ba zai bari ka taɓa mace da bai halatta ka taɓa ballar tana izancin zina. Sannan Allah zai tsare ma ƙafafunka, ba za ka taka ka je wurin sabon Allah. To in kaga waɗannan ababe kaf sun tattaru a cikinka, to fa busharaka, albishirinka, alama ce da ke nuna Allah ya so ka. Amma in ka kana da matsala cikin waɗannan ababe, to kai gaugawa ka gyara, nan akwai matsala. Akwai matsala. Baka samu wannan matsayi da wannan mataki na cewa Allah madaukakin sarki ya ainihin soka. Sannan yana daga cikin nafilfiloli, akwai nafiloli na magana, wanda umarni da alkhairi, gaya mutane magana mai daɗi, wal kalimatu tayyibatu sadaqa. Ka wannan dukkan su ababe ne na sadaka wanda suke sa mutum ya ƙara samun kusanci a wajen Allah madaukakin sarki. Kamar yadda yana daga cikin ababen da ke kyautata alaƙar ka da Allah, wanda wannan asuli ne babba, neman ilimin addini. Neman ilimin addini. Ba a musulunci da jahilci musulunci. Ba a bauta ma Allah da jahilci, ba a musulunci da jahilci. Musulunci addini ne mai yiwuwa. Abu na farko da ya sauko na wahayi, Allah ya ce ikra, kai karatu. Tun lokacin ayar ta sauka. Amma har yau, har yau kai baka fara karatu ba. Tun zamanin annabi ayar ta sauka. Amma kai har yanzu baka fara karatu ba. Kullum kana da sai gobe, banda gobe, a banda dama, a ba lokaci, kana yaudarar kanka. In kun lura, duk abin da mutum ya bashi mahimmanci a rayuwa ta, to zai samu mai lokaci. Wanda ita ce ka'ida. Kana baiwa abu lokaci ne da gwargwadon yadda yake da mahimmanci a wajenka. An fahimci wannan? Duk lokacin da kake jin mutum yana cewa kullum baya da lokaci, kullum baya da lokaci, to abun ne baya da mahimmanci sosai a wurin shi. Amma duk abin da yake da mahimmanci gare ka sosai, komi turnuku sai ka san mai lokaci. Yanzu sallah da muke bata mahimmanci, da Allah za ka yadda yini da ba kai sallah ba? Ai duk kuncin da kake ciki, duk yanayin da kake ciki, ba za ka rasa minti 5 ɗin na kai asuba ko azhar ko asar ko maghrib ko isha'i. Saboda me? Ka bata muhimmanci. To haka ilimin addini. Ko da a sati ne so ɗaya, ko da minti 10 ne, ka zo a bika ma aya ɗaya ka tahiyar ka, shi kenan, wannan ya wadatar. Matsalar shi ne baka nan gani ba. Amma in kana gane ma ko da kaɗan kaɗan ne, sannu sannu za ka samu. Annabi ya masa bai jawabi yake cewa a cikin ku wa ke son ya je kasuwa ya dawo da ribar raƙumi? Wa ke so ya je kasuwa ya dawo da ribar raƙumi biyu? Sahabbai suka ce kowa yana son wannan. A lokacin annabi ya aka ce raƙumi shine abun hawa mafi tsada kuma na ƙarshe. Kamar a yau ne ka ce V8. Ha? Ko misali ka ce trailer misali. A ɓangaren yan masu hada hadar kasuwanci. Sahabbai suka ce kowa yana son ya ci wannan riba. Manzo Allah ce to ɗayan ku ba zai iya zuwa da safe ya je masallaci a koya mai aya ɗaya ba? Manzo Allah ya ce to ka samu aya ɗaya da za a koya ma ya ka ci ribar raƙumin. A koya maka aya biyu ya ka ci ribar raƙumin nan biyu. A koya ma uku ya ka samu ribar raƙumi uku. Yanzu koyan aya ɗaya da Allah zai wuce minti 10 ne? In dai ba ayatul daini ba, ba ni tsammani cikin Qur'ani akwai ayar da za a koya ma za ta wuce minti 10. Babu. Amma babu da lokaci. To amma cikin ba mu da lokacin nan, mutum yana da lokacin jima'i da matar shi saboda ya bashi muhimmanci. Da Allah haka ne ko haka ba? Yana da lokacin jima'i da matar shi. Babu lokaci ne, amma yana da lokacin da zai zauna ya aza shayi. Duk gaugawar ka shayi zai ci minti 30 gare ka. Duk gaugawar ka inda ka ce shayi za ka yi. Ko da ba na gayu ba, a ko da na al'ada, a na gaugawa shaf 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 za ka yi minti 30. Haka ne ko ba haka ba? Amma ba ka da lokacin karatu. Wai har ka ga mutum dan ya rena mutane. Wani ba zuwa sai ci da Allah ku muna addu'a. Da kashe kasuwa wai maka addu'a. Wai ma addu'a kashe kasuwa? Ba wanda ya maka. Amma ya ce karatu sai ka ce wallahi ai kai muna addu'a. Kai wallahi malam muna. Wani lokaci ka sa haɗa ƙarya ki haɗa. Ce wallahi malam muna son karatu ne. Kullum kullum malam ina son karatu. Amma abun ya gagara. A haɗa mun ne da addu'a. Ba zan yi ma addu'a ba, kar ka je makaranta.
Bari in ka zo kabari lokacin za ka saka lokaci ko ba ka. To da ya zo shago da sahiri ne mai addu'a ya hito? Ai ba addu'a ka hito ba. Wallahi mu daina yaudarar kan musulmi. Ilimin addinin nan ba ka sanin yana da muhimmanci sai ka shiga kabari. Dan a lokacin nan duk wata hayaniyar da ta shagaltar da kai, duk wata hayaniya a lokacin ta bace. Ba abin da zai tseratar da kai sai imanin ka da yake karɓar kai. An fahimci wannan? Yanzu ba ku ganin abin da zai ba ku mamaki. Akwai fina-finai da ake masu dogon zango wanda ake ce masu yi. A yanzu har 'yan fim ɗin Hausa sun ware wannan. Haka ne ko ba haka ba? To za ka isko an yi fim mai dogon zango, aƙalla aƙalla an yi kashi 100. Kashi 100 nan ko minti 30 30 ne, buga minti 30 gida 100. Kusan rabin rayuwarka zai taya cikin wannan shirman ba sani ba. To sai ga yanzu akwai matasan da abu ne ma suke, abun nan ma suke. Mutum ya shiga YouTube, danna ƙararrawa sai ya danna. Duk sabon fim ɗin da ya faɗo, awa guda, minti 40, minti 35, duk sati sai ya kalli wannan. Minti 40 kana kallo. Amma ba ka da minti 20 na karatu. Kai da kanka idan aka ce kai ma kanka hisabi a nan, bai kamata ka ruga ka shiga jahannama ba? Ya kamata ka hukunta kanka da kanka. Sannan kuma fina-finan nan da ake kallo awa 1, awa 2, awa 3, wani duk sati. Yanzu sai ka ji an ce fim ne mai dogon zango, sai ka ji an ce an zo episode ta 100 da wani abu. Da tafsirin Alkur'ani ka samu na wani malami, wala Allah duk yawan shi ba zai huce kasa 300 ba misali. Ko misali, ko da kasa 1000 ne, ga yadda kake sauraron minti 40 40 duk sati, ka rinka sauraron kasa ɗaya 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 na tafsiri duk sati so ɗaya. Sannan abin da kake samu cikin ilimi kana rubucewa, wallahi Allah kaɗai ya san ilimin da zaka kwasa kayan ka mutu. Ga littattafai nan malamai sun karantar na tauhidi. In ka ɗauka Kitabut Tauhid, sai ka isko malami ya karanta da shi a kasa 50, kasa 80, kasa 100. To idan kana sauraron minti 30 duk sati, a cikin sati 100 ka gama littafin kenan. Ka samu ilimin tauhidi, alaƙar ka da Allah. Amma ba kai wannan ba. Amma kana bibiyar Izzar So, kana bibiyar a duniya, kana bibiyar Daɗin Kowa. Wani kuma ba ɗaya ne yake bibiya, duka yake bi. Da haka ko wanda idan ka haɗa a sati ɗaya, idan ka haɗa a sati ɗaya, zai iya sauraron abin da yake awa 10 na fina-finai. Awa 10. Amma a neman ilimin addini sai mutum shi ɗan ya gallabe ka. Kana cewa wallahi babu lokaci. Ina son karatu. Babu dama ne. Allahu ta'ala al-musta'an. Sannan kuma yana daga cikin abin da ke kyautata alaƙar mutum da Allah madaukakin sarki, al-irtibatu bil ulama. Kulla alaƙa da malamai. Kada ka taɓa zama a rayuwarka baka da alaƙa da malamai. Dan malamai su ne lantarki mai haskaka maka rayuwa. Nisantar su musiba ce gare ka. Dan wata mas'ala za ta taso ma ta addini wadda kana buƙatar amsa, kana buƙatar fahimta. To kenan ga me? Dole sai ya zama to kana da malamin da ka aminta da shi, saboda kana kyautata mai zato, yana da ilimi nagartacce, yana da aƙida mai kyau, yana da jin tsoron Allah, wanda idan matsala ta taso ma wanda baka da ilimi akan ta, zaka rinka tambayar shi. Amma yanzu mutane da dama zaka yi ana ta kwaba, sai mutum ya je ya gama kwabar shi gaba ɗaya, sai ya zo ya ce wa malam ina da tambaya. Aikin gaba ya riga ya gama ku. Wala yaf'alu fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fi. Haka bai halar ya ce, kada ka kuskura ka aikata wani aiki face kahin ka aikata aikin ka san meye hukuncin Allah game da shi. A to malam ba ni da ilimi, sai ce wa yas'alul ulama, ka je ka tambayi malam. Malaman kowanne sai ce mai wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka nemi malaman sunna, dan malaman sunna su ne fatawar su ba ta neman duniya ba ce. Malamin sunna ba ruwan shi da duniyar ka ba, shi abin da yake so ya gwada ma ga hanyar Allah ka bi, ba kan shi yake so ya gina. To amma yanzu ku duba duk yadda ilimin nan yayi sauƙi, yadda malamai ke ba da lokacin su, amma za ka ga mutane har yanzu suna zaune cikin jahilcin addini.
Har yau suna zaune cikin jahilci. Mutum zai je wata kwaba, in ya zo ya zube ba ita daga baya sai ka tambaye ko wannan wani hankali ne gani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga cewa ulama warathatul anbiya, malamai su ne magada annaba. A lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ta kwabe ma, to wajen annabi ke zuwa ya tambaya. Daga ciki akwai wani bawa Allah wanda ya auri wata mace, suna son juna kamar bala'i. Ana nan nan sai ga wata tsohuwa ta zo ta ce, kai wance ka aura? Ita ce, ai duk na shayar da ku. Ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tsohuwa ta kare gima. Shikenan ka gan shi sai wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya zo ya tambaye Allah, ya ce, to ya na iya, ta riga ta gai ta ce ta shayar da ku, dole rabuwa za ku. Ashe ka ga me ka'idar Allah, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ka je ka tambayi mai ilmanta game da abin da baka da ilimi. Ilimi babu kunya ce, babu kunya. Da yawa daga cikin mutane suna nan makale da jahilci, ko wankan janaba ba su iya ba, amma ba su iya tambaya. Wankan janaba dai akwai wanda bai iya, amma yana ganin kamar wai abun kunya ne ya tambaya game da wankan janaba. Da haka dole sai ya zama mutum kana da al'infi ba, kana da alaka kyaukyawa da malamai, ta yadda duk wata matsala idan ta taso ma za ka tambayi malamai game da ita. Sannan abu na ƙarshe, a rinka sara ana dubin bakin gata. Idan kana son alaƙar ka da Allah ta yi kyau, ko da yaushe ka rinka yi ma kanka hisabi kai da kanka. Umar bin Khattab radiyallahu anhu yana cewa, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ku yi ma kanku hisabi kayan ayi muku hisabi. Ka zo misali duk ka gama ababen da za ka yi, ka zo za ka shiga kwana, sai ka auna, wai yau tun da safe da na tashi har yanzu da zo zan kwanta, wani aiki alheri ne? In ka ƙirga, na yi alheri kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, to alhamdulillah, sai ka gode ma Allah. Ka roki Allah ya ƙara tabbatar da kai kuma ya baka damar ƙari. Amma sai ka aura sai ka kayi sabo nan, kayi zunubi can, to sai ka gaugawa ka tuba, kuma tuba na gaske, kuma ka yi alƙawarin Allah ba zan sake ba. Kaga idan ka mutu a wannan lokacin, daman ka mutu da me? Ka tuba, alhamdulillah. Amma yanzu wani yadda ka san injin nika ne, nika kawai yake bai sai, nika kawai yake bai sai. Kaga shi injin nika da an kunna shi kenan, don abin da aka kwarara mai wucewa yake, na ƙwarai ne lalaba. To haka wani suna yi wasu take. Mutum bai zauna shi da kan shi ya auna. Kuma rayuwar nan babu tabbas, yau ne ko gobe, yanzu ko ya jima. Za ku kwanta da mutum a taso da sai a ce ya tafi, kuma ba zai dawo ba. Mutum za ku rabu da shi yanzu yanzu, ka sha kwana sai ka ji an kira ka an ce ai yanzu mota ta buge shi ya mutu. Duk ana wannan. Amma mutum har yanzu gani yake kai akwai saura, ni da yanzu ma ne nake da shekara kaza. Ba daga wannan ba ne. Wani bai gangaro iso duniya daga can ya wuce, yana cikin ciki wani ya mutu. Wani ya zo bai zo da rai ba, wani ya zo da rai bai wuce kwana ɗaya ba, wani sati ɗaya, wani shekara ɗaya, wani shekara 5, wani 10, ba irin wanda ba mutuwa. Yara na mutuwa, mata, maza, dattija, kowa na mutuwa. Da ko da sai zaman to kana ma kanka hisabi, kana bincike. Ba wai sharaɗin imani ba ne zaman to baka kuskure, a'a. Ba ana nufin mai imani bai kuskure ba, ba ana nufin mai imani bai zunubi ba, amma mai imani da yayi kuskure to a gaggauce yake tuba. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Allah ya ce masu imani ba su dogewa su naci akan abin da baya da kyau alhali sun san Allah baya su. Idan kana yi kana bisahi, kana auna kanka. Idan ka zalunci wani sai ka roki gafara gare shi. Idan ka yi ma Allah sako sai ka gyara. To sai ka kullum kana cikin mai tuba. Shi yasa tuban nan muna buƙatar shi sama da komai. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya zo ya zauna a majalisi kafin ya tashi, sahabbai sai su ƙirga so 70 yana ce astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Sai so 100 yayi, sai so 100 yayi. Shi yasa Allah ya ce wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun. Ku shi masu imani Allah yake cewa su tuba. Ku tuba ku koma zuwa ga Allah ya ku masu imani, la'allakum tuflihun, dan ku samu tsira da rabo, dan ku samu tsira da ainihin rabota. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.